Hukumar tsaro ta Civil Defense ta kafa rundunar mata zalla don tsaron makarantu a jihar Kwara. Har yanzu akwai ragowar ɗaliban Bethel Baptist a hannun 'yan bindiga, in ji CAN. Ƙungiyar masu kai abinci kudancin Najeriya za ta bi umarnin IPOB. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, Majalisar Faransa za ta yi muhawara kan dokar yaƙi da cutar corona. Daga ɓangaren labarin wasanni kuwa, za mu lashe gasar kofin ƙwallon ƙafa na Afirka na bana, inji Super Eagles. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin labaran Eagle 24. A yau muna 2 ga watan Jumada Thani 1443 bayan hijira, wanda ya daidai da 5 ga watan Janairun shekarar 2022. Sunana Maryam Usman na gado, ga kuma cikakkun labaran. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fataucin dabbobi da kayan abinci na Najeriya ta ce a shirye take da bin umarnin IPOB wajen daina safarar shanu da sauran kayan abinci zuwa kudancin ƙasar nan. Ƙungiyar na mayar da martani ne akan sanarwar da ƙungiyar 'yan awaren Biafra na IPOB ta fitar a ranar Litinin ta hana cin naman shanu da ake shiga da shi daga arewacin ƙasar nan daga watan Afrilu. A ranar Litinin ne dai ƙungiyar da ke fafutukar ɓallewa daga Najeriya da son kafa Jamhuriyar Biafra, wato IPOB, ta fitar da sanarwar haramta yin taken Najeriya da cin naman shanu da ake kaiwa daga arewa a wuraren bukukuwa da ɗaukacin makarantun da ke kudu maso gabashin ƙasar. Kuma matakin ɗaya ne daga cikin dokoki bakwai da IPOB ta samar da ta ce za ta fara aiwatarwa a shekarar 2022. Daga ciki akwai kamfen don neman sakin fursunonin da ake tsare da su waɗanda ta ce ba su aikata wani laifi ba, da kuma batun fara zanga-zanga a manyan birane da ke faɗin duniya. A nan kuma, a ranar 5 ga watan 7 na shekarar bara ne 'yan bindiga suka afkawa makarantar Bethel Baptist da ke Damishi a jihar Kaduna, inda suka sace ɗalibai guda 121. 'Yan bindigan dai sun dinga sakin ɗaliban ne da kaɗan da kaɗan har ya zuwa ƙarshen shekarar bara. Sai dai shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa reshen jihar Kaduna, Rabaran Joseph John, ya ce har yanzu akwai sauran ɗaliban da ba su saki ba. Afkawa makarantu da 'yan bindiga suke yi a wasu makarantun jihar Kaduna dai ya bar wani wawagegen gibi a ɓangaren ilimi, domin kuwa da yawan iyaye sun shiga ruɗani game da barin yaransu zuwa makarantu, in ji shugaban ƙungiyar malamai da iyayen yara ta ƙasa, Alhaji Haruna Ɗanjuma. Duk da fargabar rashin tsaro da aka yi fama da ita a shekarar bara, masani kan harkokin tsaro Manjo Muhammad Bashir Shu'aibu Galma mai ritaya ya ce akwai alamun sauyi a bana. Shiga wasu daga cikin dazuzzuka da jami'an tsaro suke yi dai ya fara kawo sauƙin hare-haren 'yan bindiga a wasu sassan jihar Kaduna. Ko da yake ko a jiya Talata sai da gwamnatin jihar ta sanar da kashe wasu mutane da 'yan bindiga suka yi a yankin ƙaramar hukumar Igabi. A wani labarin kuma, hukumar tsaro ta Civil Defense a jihar Kwara ta kafa wata runduna ta mata zalla don kare makarantu daga fargabar hare-hare. Kwamandan hukumar ta NSCDC a jihar Kwara, Mr. Mikande Ayila, ya ce kafa wannan runduna zai taimaka wajen kare ɗalibai daga masu garkuwa da mutane. A wannan watan na Janairu za mu fara ƙaddamar da wannan runduna ta mata don magance matsalar garkuwa da ɗalibai, a cewar Mr. Ayila ga manema labarai a Ilorin, babban birnin jihar ta Kwara. Ya kuma tabbatar da cewa an riga an horar da wasu daga cikinsu, saboda haka tare da izinin gwamna za a tura su zuwa makarantu a wannan wata, kamar yadda Channels TV ta rawaito. Matsalar satar ɗalibai a makarantu a arewacin Najeriya ta zama ruwan dare, ko da yake hukumomin sun ce suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen shawo kan matsalar. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, 'yan majalisar dokokin Faransa za su yi muhawara game da sabbin matakan yaƙi da corona da gwamnatin ƙasar ta bijiro da su, sakamakon yadda cutar ke bazuwa kamar wutar daji a tsakanin jama'a. Cikin batutuwan da 'yan majalisun za su yi muhawara a kansu akwai tilasta nuna shaidar karɓar allurar rigakafin corona kafin shiga wuraren taruwar jama'a kamar wuraren cin abinci da kuma yin tafiye-tafiye.
Wannan dai na zuwa ne baya da gwamnatin ƙasar ta buƙaci 'yan majalisar su tafka muhawara kan wannan doka tare da tabbatar da dokar dai ta fara aiki nan da makonni 2 masu zuwa. Sai dai wannan gwamnatin ƙasar ta bakin mai magana da yawunta Gabriel Attal ta ce take-taken 'yan majalisar na jam'iyyar adawa wani shiryayyen al'amari ne da zai kawo naƙasu ga lafiyar al'ummar ƙasar. Don haka yunkurin nasu zai zama babban naƙasu ga kare lafiyar jama'ar ƙasar. Daga ɓangaren labarin wasanni kuwa, tawagar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya ta lashe takobin lashe kofin gasar Afirka da za a fara gudanarwa a ranar 9 ga wannan wata na Janairu a Kamaru zuwa 6 ga watan gobe na Fabrairu. Wakilinmu Abdurrahman Usman yana ɗauke da cikakken rahoton.
Tawagar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya ta lashe takobin lashe gasar ƙasashen Afirka da za a fara gudanarwa daga ranar 9 ga watan Janairu zuwa 6 ga watan Fabrairu a ƙasar Kamaru. A kowane lokaci daga yanzu, tawagar ta Najeriya za ta kama hanya zuwa Kamaru domin halartar babbar gasar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka. Wasan da babu shakka zai ɗauki hankali matuƙa saboda zubin 'yan wasan da kowane ɓangare yake tinƙaho da su. Mohamed Salah na Liverpool zai jagoranci tawagar ƙasar Masar wadda ta lashe kofin har karo bakwai, yayin da Najeriya ta lashe sau uku, amma take fatan sake lashewa a wannan karan. Ko da yake masana harkokin wasanni sun fara hasashen yadda fafatawar za ta kasance tsakanin ƙasashen biyu, inda kafar yaɗa labarai ta Eagle 24 ta bi sahun kamfanin dillancin labarai na Faransa da hasashen nasara ga Najeriya da ci 2-1. Alƙaluma sun nuna cewa sau biyu kacal ƙasar Masar ta doke Najeriya a ɗaukacin wasannin da ƙasashen biyu suka yi a gasar cin kofin Afirka. A nan kuma ɗan wasan ƙasar Denmark Christian Eriksen ya ce babban burinsa shine ganin ya jagoranci ƙasarsa ta Denmark a gasar cin kofin duniya da za a fafata a ƙasar Qatar. Ɗan wasan, wanda ya samu bugun zuciya a yayin karawar ƙasarsa ta Denmark da takwararta ta Finland a gasar Euro 2020, ya ce yanzu babban abin da ya sa a gaba shine ganin ya ci gaba da dagewa domin samun damar shiga jerin 'yan wasan da za su wakilci ƙasar Denmark ɗin a ƙasar Qatar a ƙarshen wannan shekara da muke ciki. Abdulrahman Usman, Eagle 24.
Tun madalla, an gaida Abdurrahman. Duka duka kuma anan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Anas Dan Salma, da mai ɗaukar hoto Tasi'u Abdullahi, da kuma mai tace hoto Ahmad AY Daneji. Sai kuma ni da na karanta, Maryam Usman na gado, nake cewa ku huta lafiya.